Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turƙashi mutane masu falsafa da bita da ƙulli sun bambanta tsakanin El Rufa'i da kuma sabon gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf. A wani rahoton rusau ɗin da tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Nasiru El Rufa'i, ya yi a Malali da ke jihar Kaduna, wanda akasarin gidajen talakawa ne marasa ƙarfi. Shi kuma sabon gwamnan jihar Kano duka inda ya fara rusawa gurare ne na gwamnati waɗanda suka saya ba bisa ƙa'ida ba. Idan kuka bincika za ku gane duka inda Abba yake rusawa, wato sabon gwamnan jihar Kano ɗin, bai shafi ɓangaren talakawa ba, bai kuma shafi masu kuɗin da suka kare mutuncinsu kuma suka cire son zuciya da son banza ba. Yayin da shi kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Nasiru El Rufa'i, wanda ya yi nasa rushe-rushen na rashin imani da kuma son zuciya, wanda hakan ya shafi talakawa ƙwarai da gaske. Amma shi na Abba Kabir Yusuf bai shafi ɓangaren talakawan ba, ya dai shafi ɓangaren waɗanda suke da son zuciya da kuma son abin duniya ne kawai. Lalle babu shakka wannan rahoto ya fito ne daga bakin waɗanda suke bibiyar ayyuka na yau da kullum da kuma waɗanda suke ganin cewa ya dace da bai dace ba na jihohi daban-daban, wanda mutane suke ta kawo ra'ayoyinsu har muka kawo muku bambancin abin da ya bambanta Abba Kabir Yusuf da shi kansa Nasiru El Rufa'in, wanda idan da za mu cire son zuciya mu fahimci abin da yake tsakani da Allah, to lallai babu shakka za mu gano gaskiya. Sai dai kuma akwai lauje cikin naɗi a dangane da tafiyar Abba Gida Gida ɗin. To menene abin da yake wakana? Ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa don jin menene. Akwai ƙura ta yadda mutane suke tuhumar Abba Kabir Yusuf da cewa ya nuna son zuciya da kuma rashin son zaman lafiya a dangane da abubuwan da suke faruwa, duba da yanayin yadda yake yin rushe-rushensa ba bisa kan ka'ida ba, wanda har sai da ya fara rushe gidan ɗan gwamnan jihar Kano, wato Abba, wanda ya nuna wa duniya cewa hakikanin gaskiya shi baya bahi da wani tsoro ko kuma wani haufi ko kuma wata tantama. Wannan yasa mutane suka fito suka fara kalubalantar sabon gwamnan jihar Kano, wato shi kansa Abba Kabir Yusuf ɗin, da cewa to hakikanin gaskiya tunda har ya fara da ɗan tsohon gwamna, to akwai wani mummunan abu a ransa wanda yake nuna ɗaukar fansa. To idan dai haka ta kai haka, to lallai babu shakka ba zai tsaya ya aikin da ya dace ba in bayan ɗaukar fansa. Sai dai kuma daga ɓangaren masoya Abba Kabir Yusuf ɗin na yau da kullum suke ganin cewa ai bai kamata a yi wa Abba Kabir Yusuf ɗin haka ba, duba da yanayin yadda Abba ya kasance jagora kuma haziki kuma jajirtacce a ɓangaren abubuwan da yake yi na yau da kullum, musamman yanayin yadda ya kama gwamnatin tashi babu wani alamar kama karya ko kuma son zuciya a dangane da abubuwan da yake yi, wanda ya kama aiki gadan-gadan, wanda aka ce aikin da ya ɗauko yanzu haka ko har Ganduje ya hau ya sauka na tsawon shekara 8 ɗinsa bai ɗauko wannan aiki gagarumi ba. Don haka kaga babu damar da za a tsaya ana cewa wai Abba gaba ya zo yi ba siyasa ba. Wannan rushe gida da ya yi ya bi ka'ida, kuma hakan ya yi daidai duba da yanayin yadda gidan yake na gwamnati wanda aka gina ba bisa kan ka'ida ba. Kuma bai kamata a riƙa wa jiha guda kamun kama karya ba, musamman jihar Kano, duba da yanayin yadda jihar ta Kano ta kasance uwa kuma shakundum. Lalle babu shakka idan dai an yi haka a jihar Kano, to a sauran jihohi ma na arewacin Najeriya babu inda ba za a yi hakan ba. To kaga tunda dai Kano ta zama uwa kuma abar koyi ga siyasa ko kuma ga sauran abubuwa na ɓangaren kasuwanci, to bai kamata a ce ta nan ɓangaren za a riƙa samun feluwa ba. Yanayin yadda mutane waɗanda suke bibiyar abubuwan suke faɗa kenan da fitowa suna nuna cewa su ne masu gaskiya, kuma wannan bayani da suka yi duk mai hankali idan ya tsaya zai gamsu da irin wannan alƙidar da take a zuciyarsu na cewa ba wai cuta babu cutarwa, gidan nan da aka rushe yayi daidai kuma a bisa tsari da gaskiya aka rushe, ba wai a bisa son zuciya ba. Lalle babu shakka masu sauraron mu na yau da kullum ya kamata mu kawo muku wannan sharshin a gare ku, mu ji menene za ku iya cewa a dangane da wannan lamari da yake aukuwa. Ku biyo mu da comment da liking, ta nan ne kaɗai za mu gane menene a cikin ranku, wane ne da gaskiya, wane ne ba da gaskiya.